بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرفك اللهم لا علم لنا إلا ما 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 6 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga masallacin Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 13. Mala ya ce babun mina shirki an nazaru li ghairillah. Babin da yake bayani kan cewa yana daga shirka yin bakance ga wani Allah. Duk abubuwan da zaka ji Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin littafin Kitabut Tauhid yana jero su cewa kaza mina shirk, kaza mina shirk, yana nufin waɗannan abubuwan asalinsu ibada ce. To da abin da yake asalinsa ibada ne, Allah kaɗai akewa. Duk lokacin da ka yi shi ga wani Allah, ko annabi ne, ko mala'iki ne, ko wani bawa ne daga cikin salihan bayi, waliyi ko shehi, to ka yi shirka. An gane ko? Da haka sai mu kiyaye waɗannan abubuwan, dukkaninsu ibada ce, don haka haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa a cikinsa. To da haka yana daga cikin ibadoji yin bakance. Bakance haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba a yin bakance ga wani ko dan wani sewa sai Allah. Wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yufuna bin nazri, suna cika bakance, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kuma suna tsoron wunin da sharrin abin da zai faru a ciki ba makawa sai ya faru. To da suwa Allah yake, kuma wanne wuni ne wannan wunin? Allah yana magana ne akan bayinsa na gari. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Sai ya ce yufuna bin nadhri, lalle bayi na gargari. Innal abrara, lalle bayi na gargari, yashrabuna, za su sha a ranar gobe kiyama, min ka'asin, daga wani kofi, kana mizajuha kafuran, abin da aka gauraya na abin sha a cikin kofin yana ƙanshin turaren kafur, amma irin na aljanna ba na duniya ba. A aljanna akwai kafur, a duniya akwai kafur. Kafur ɗin duniya ba na sha ba ne, amma kafur ɗin lahira ana sha. Sunan ne kawai ɗaya, amma ma'anar ta bambanta. Na duniya ba a sha, na lahira ana sha. Na duniya sai dai ka sanya wa ƙwari don su gudu, na lahira kuwa za ka ci ne a cikinka don ka ji daɗi. An gane ko? Da haka dukkanin wani abu da za ka ji an faɗi sunansa a duniya kuma an faɗi sunansa a lahira, to sunan ne kawai iri ɗaya, amma ma'anar kowanne nasa daban. A lahira akwai ayaba, a duniya akwai ayaba, wa talhim mamdud. An gane ko? A lahira akwai naman kaji ko naman tsuntsaye, a duniya ma akwai, wa lahmi tsairin mimma yashtahun. An gane ko? A lahira akwai inibi, akwai dabino. A aljanna akwai, a duniya akwai inibi, akwai dabino, amma sunan ne kadai. Wa utu bihi mutashabiha, kama a ido banban a ɗanɗano, kama a suna banban a ma'ana. An gane ko? To da haka bayin Allah na gargari suna sha daga wani kofi na musamman irin na aljanna. Abin shan cikin kofin an gauraya shi da kafur, ma'ana turaren kafur irin na aljanna, yana ƙanshi kuma ga daɗin ci. Yadda za ka gane abin yana bamban da duniya, turare a duniya ba a cinsa. Dukkan turare duk zaƙinsa in ya shiga cikin ruwanka in ka sha sai ka ji ba daɗi, saboda asali shi turare a duniya ba a yi shi don a ci ba, an yi shi ne don a shafa wa jiki. Amma turare a lahira ana sha. To kaga kenan ashe wannan turare ne na daban, ba irin wannan ba. Duk da a duniya ma zaka iya samun wani abin sunan su ɗaya amma amfanin su daban. Na san wani abu tun ina yaro wanda mutanen Nijar suke zuwa da shi, ana ce da shi sabulin sha. Sabulu kuma amma wai sha ake. Allah ɗaya gari banba.
Kaga mu a Najeriya da ka ji sabulu to sai dai wanki, amma can akwai sabulu amma na sha, wani magani ne daga cikin nau'ukan magunguna. To da haka Allah ya ce bayi na gari cikin ni'imar da za mu yi musu a lahira za su rinka shan abin sha daga kofuna na musamman mai ƙanshin kafir. Ainan yashrabu biha ibadullah. Sai Allah ya ce wannan abin shan wata ƙorama ce, bayan Allah na gargari ne kaɗai za su sha daga ruwanta. Yufajjirunaha tafjira, kuma suna sha yana daɗa bulbulowa. Saɓanin ruwan duniya kana sha yana raguwa, amma na lahira kana sha yana bulbulowa, ba zai taɓa raguwa ba komin yawan masu shansa. To sai kamar mun tambayi Allah wani aiki suka yi har suka samu wannan matsayi, sai Allah ya ce yufuna bin nadri, suna cika bakance idan sun yi. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran, kuma suna tsoron gamuwa da ni a ranar tashin alkiyama. Tsoron ranar tashin alkiyama shi yake sa mutum ya kyautata aiki, shi yake sa mutum ya guji yin wasu ayyuka na laifi. Shi yasa zaka ga bambancin wanda ya yadda da akwai lahira da wanda bai yadda ba. Wanda ya yadda da akwai lahira baya sake jiki a duniya. Duk yadda yake ganin zai samu wani abin duniya, in ya tuna cewa wannan abin samunsa zai zame masa matsala a lahira, to sai ya haƙura da samun abin don tsoron lahirar. Haka duk daɗin aikin saɓo, wanda ya yadda da lahira, idan ya tuna akwai lahira sai ya ƙi saboda gudun daɗi ɗan ƙanƙanin da zai jefa shi a cikin wahala ta dindindin. Ina fata an gane. To da haka malam sai mabuɗin kunne da wannan aya dan ya tabbatar mana da cika bakance ibada ne, sannan Allah yana yaban bayi masu haka. An gane ko? To sannan kuma a lokaci guda dan mu fahimci cewa in bakance ibada ne, to kenan haƙƙi ne nawa? Allah shi kaɗai, ba a yi wa kowa. Yanzu ba za ka ce zan yi bakance dan annabi ba, ba a yi. Kamar yadda ba a rantsuwa da annabi, rantsuwa haƙƙin Allah ce. Ba za ka ce na rantse da annabi ba, kuskure ne. Magiya haƙƙin Allah ce. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah da kuke wa junanku magiya da shi. To baka cewa dan annabi, amma magana ta riga ta kama bakin mu. Shirkoki tun muna yara ake faɗa su a garuruwan mu, da haka duk sun shiga bakin mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya manta ya rantse da wani ba Allah ba, to sai ya jaddada imaninsa, kafara sai ya dawo ya ce la ilaha illallah. Da haka da zaka ce na rantse da manzon Allah, wal iyazu billah, sai ka ce la ilaha illallah, shine kafara wannan abin da kai. Amma za ku ga da yawa iyaye suna yi, yara suna yi, manya suna yi, kowa ma yana yi. To daga zarar ranar da ka ji, ya zama wajibi ka fara koya wa kanka, ka fara tsarkake bakinka, kuma da ka ji yaranka sun yi, maza ka faɗakar da su. Zura ido da ƙyalewa da ake yi shi yasa abin yake ta da ci gaba, yake ta daɗa ci gaba. Kuma har waɗansu suke ɗauka ma ai abin ma addini ne, alhalin ba addini ba ne, wallahi jahilci ne. Addini bai zo da wannan ba, bal addini hana wannan yayi. Kuma dan an ce ba a rantsuwa da annabi bai rage wa manzon Allah komai ba, bal shine abin da shi annabin ya kawo, shine abin da ya zo ya koyar. Ca yayi la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Kar ku rantse da iyayenku, domin yana daga cikin al'adar Larabawa har da iyayensu suna rantsewa. Mutum ya ce na rantse da babana, na rantse da kakana. Sayyidina Umar ya ce wata rana a gaban annabi na ce na rantse da babana, sai annabi ya ce ahir, daga yau kar ku sake rantsewa da iyayenku. In za ku rantse, ku rantse da Allah ko ku ja baki ku shiru. Inda ana rantsuwa da manzo Allah, manzo Allah zai ce ko ku rantse da ni. Kuma sahabbai ba sa rantsewa da annabi, kuma baka isa ka ce ba sa son annabi ba. Bal kai ka sani ko giyar wake ka sha sun fi ka san annabi. Su suka ba da rayuwarsu dan annabi, su suka kashe iyayensu saboda sun ki annabi, su suka ƙaurace wa dukiyoyinsu da garuruwansu dan annabi. Amma yau saboda tsabar rashin kunya, ko farcen ka bai taɓa fita dan addinin musulunci ba, ci ma zaune. Amma ka zo kana sakan maganganun da ba su da ladabi a ciki. Idan ka ce in an ce ba a rantsuwa da annabi, ƙin annabi ne, duk sahabbai fa ka ce makiya annabi ne, dan ba su yi ba. Ya kamata mu rinka fahimtar irin waɗannan abubuwa kuma mu gane haɗurɗuransu. In ba mu sani ba daban, amma daga ranar da muka sani fa, hanzari ya ƙare, uzuri ya ƙare a wajen Allah. Domin yana daga cikin abin da Allah zai kama mu da shi a lahira, duk abin da ka aikata saɓanin shari'a, in Allah ya tutsiye ka sai ya ce alam ya atikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba?
Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Manzanni ba su gargaɗe ku ba? Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Da haka Allah zai kafa maka hujja, annabi na bai ce maka kaza ba, Allah ai ban yi zamani da annabinka ba, to hadisansa ba su zo maka ba, masu wa'azi ba su zo maka ba, yan izala ba su karantar da kai ba, ko ba haka ba? Dan a fito da abin gwari-gwari a gane, dan wancananka kishiyantar abin suke 100% kuma da molanka babu ilimi. Wai mutum yayi jahilci kuma ya ce zai tsorata mai ilimi. Abba. Wa qaulullahi ta'ala, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki har ila yau, wa ma anfaqatum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na wani abin ciyarwa, aw nazartum min nazarin, ko kuka yi bakancansa na wani abin bakance, fa inna Allah ya'lamuhu, ku sani Allah yana sane. To idan Allah ya ce maka in kai kaza ina sane, ma'ana ka sani zan yi hisabi akan abin. Ka san meye daidai ka yi da kyau, ka san meye ba daidai ba ka guje masa, dan zan tambaye ka akai. Kamar area of concentration ne ta jarabawa, sata ansa ce. Ka sani kaza zai fito, kaza zai fito, kaza zai fito, da haka ka je ka karanta. Duk abin da zaka kashe na kuɗi, ko mun yawan su ko mun kankanta su, sai Allah ya tambaye ka akai. Domin manzo Allah ya ce ba wani wanda zai wuce ta gaban zatin Ubangiji a ranar lahira sai an tsare shi an masa tambayoyi guda huɗu, compulsory ce. Tambaya huɗu kowa sai ya amsa ta. Za a tambaye ka kuɗinka, ya ka same su, sannan ya ka kashe su. Tambaya ce mai harshen damu. Ya ka samu, ya ka kashe. Sai an tambaye ka rayuwarka gaba ɗaya, kai summary. Shekarar ka 40 a duniya, shekarar ka 60, shekarar ka 70 ka mutu. Yi summary ɗin me kai, me kai a cibin a rayuwar. Yi summary ɗin rayuwarka da kanka. Bayan shi Allah yana da datar ka ta komai a nan. Faɗi me kai a duniya. Wanda yake rayuwa ba manufa sai ya sani, wanda kuma yake da manufar amma ba wacce Allah ya yarda da ita ba, shi ma sai ya sani. Sannan abu na uku, ƙuruciyarka, domin ƙuruciya tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Yaya ka tsofar da ƙuruciyarka? Kana saurayi za ka iya komai na kyau ko mara kyau, to ya kai da wannan samartakar? An gane ko? To sannan Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka game da tambayoyi guda huɗu, na manta ɗayar, amma waɗannan su ne tambayoyi guda huɗu da ba makawa kowa ya tanadar musu amsa. Wannan ayar ma da malam ya kawo, ita ma ta yi magana akan bakance, da haka ta nuna Allah zai yi tambaya akan bakance kuma yana sane da bakance, wanda wannan yake nuna bakance ibada ne, don haka haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa amma ma nuzira ko nazara li ghairi Allah, duk abin da mutum ya yi na bakance ga wani Allah, ka nazarin lil asnami, kamar bakancen da ake yi ga gumaka, wa shamsi da rana ga masu bautar ranar, wal qamari da wata ga masu bautar watar, wal quburi da kaburburan waliyai ga masu bauta musu, wa nahwi zalika da makamancin haka. Domin akwai mutanen da in ka je wajen kaburburan shehunnansu, ko abinci aka yi sai an kai an aje a gindin kabari, bayan ɗan minti 2 a zo a ɗauka. Ko ya yi bakance ya ce in Allah ya biya mun buƙata kaza sai na je kabarin shehuwa ne waɗanda suke zaune ci ma zaune na wajen na dafa abinci na ba su. Duk kaburburan nan da muke buga misalai da su, ku je ku duba, sai kun tarar da wasu zaune gari banza a wajen. Ba abin da suke sai cutar mutane, yan damfara ne, yan 419 ne. Wasu kaburburan a masallatai suke, amma su ko sallafa ba sa yi, kawai karɓar sadaka ne aikinsu. Da lokacin sallah yayi ma an yi kiran sallah ficewarsu suke yi. Amma kai saboda baka da tunani, batan basira, kai ka zo ka samu sallar jam'i, shi ya guji sallar jam'i, kuma a idar ka zo ka aje masa wani kuɗi ka fita. Kila a garinku an sa haraji ka ki ka biya, gashi can ka je kana ba shedan. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani la yasudduna an la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Allah ya ce ku shiga taitayin ku, da yawan shehunnan nan, da yawan waliyan nan da ake faɗa, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin kuɗin mutane a banza.
Wa yasudduna an sabilillah, kuma sun hana a gane addinin Allah. Ban cire maka ko na kabarin shehi ba, ko na gida ko na waje. Ka je sai ka tarar da zaune gari banza a wajen suna karɓar kuɗin mutane. Akwai kabarin da saboda damfara ma na'ura aka sa da ka aje kuɗin ta janye ta kai wani waje. Amma kai kana rawar jiki saboda ba gidaje ne kai zaka je ka aje kuɗi, baka ma san inda kuɗin suka tafi ba, kana bare bare. To saboda ka ki Allah, ka ki bin Allah, ka ki ka bi sunnar manzo Allah, sai Allah ya haɗa ka da wani shaidani ya tagara ka. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ya ce duk wanda ya kiya bi mu sai mun haɗa shi da wani tuburarren aljani, ko na mutum ko na shaidani, ko na mutum ko na aljan, ya ta kwashe masa kuɗi. Ka tara kuɗinka, ka tara kuɗinka, a madadin ka tafi Maka, a madadin ka je Madina, a madadin kai haji kai umra, sai ka kwashi gari ka tafi garin baƙaƙe ƴan uwanka. Kai baki, su baki, su baƙaƙe, sai me kuma? A damfare ka aje ai maka wata rijiyar zartsi a garin ku baka shan ruwan zartsi, amma ka je ka sha ta ƙauyen wasu. Duk kaburburan shehunan nan da suke Afirka, ku je, ba ƙarya muka yi muku ba. Akwai ruwa da suka tanada yadda kaga na Zamzam, dole sai an kishiyanci manzo Allah, sai an yi wa manzo Allah kishiya. Idan mutum ya je Makka zai sha Zamzam, ya yi addu'a, ya samu waraka, ya yi guzuri ya taho gida. In ya je ƙauyen Shehu wani ma sai ya ɗebo ruwan zartsi. Ba gwanda ka sha na garinku ba in kana da wayo, amma da yake baka da wayo. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa nahwi zalika, da makamancin haka, fa huwa bi manzilati ay yahlifa bi ghairi Allah, matsayin bakance ga waɗannan abubuwa kamar rantsuwa ne da wani Allah. Min al makhluqati, daga dukkan dangin ababen halitta. Wal halifu bil makhluqati, kaga duk wanda ya rantse da wani abin halitta ba Allah ba, la wafa'a alaihi, idan ya fahimci gaskiya to ba zai cika wannan rantsuwar ba. Yanzu da za ka yi wani rantsuwa ka ce na rantse da annabi zan maka kaza, wal iyazu billah, to cika wannan abin bai zama wajibi akan ka ba, saboda asalin rantsuwar ba daidai ba ce, ɓatacciya ce. To ballantana ka ce na rantse da wani shehi ko na rantse da kabarin wani waliyi, duk wannan rantsuwar da ita da babu duk ɗaya, ba a cikawa saboda asali laifi ce. Wala kafara, kuma ba a yi wa irin wannan rantsuwar kafara. Rantsuwar kadai da take ta daidai kuma in aka saba sai an yi kafara ita ce rantsuwa da Allah, domin ita ce sananniyar rantsuwa, ita ce wacce shari'a ta yadda, ita ce wacce Allah subhanahu wataala ya saukar. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Wa kadhalika an-naziru, haka wanda yayi bakance lil makhluqati ga ababan halitta, fa inna kilahuma shirkun, dubbiyin shirka ne, da rantsuwa da wani Allah da bakance ga wani Allah duk shirka ne. Wa shirku laysa lahu hurma, shi ku abin da aka gina shi akan shirka bai da alfarma, bai da alfarma. Bal alaihi ay yastaghfira Allah, wajibi ne ma ga wanda yayi wannan in ya gano ya fahimta ya faɗaka ya nemi gafarar Allah. Min hadha, daga wannan abin da ya aikata. Wa yaqulu ma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi irin abin da annabi ya faɗa, domin manzo Allah ya ce man halafa wa qala fi halifihi, duk wanda ya rantse kuma a cikin rantsuwar tasa ya ce wallata wal Uzza, yayi rantsuwa da gumakan Larabawa, Lata da Uzza, wanda na gaya mana asalin Lata da Uzzan nan mutanen kirki ne. Kamar yanzu ne ka ce na rantse da Sidi Abdulkadiri ko na rantse da Shehu Tijjani, daidai ne da ka rantse da Lata da Uzza, domin rantsuwa ce da wani Allah, rantsuwa ce da wani Allah. In ka ce su waɗannan salihan bayi ne, su ma waɗancan salihan bayi ne. Ya gusa da ya uka da nasara duk salihan bayi ne, su darajar su ta kai ma har a Qur'ani an ambace su, amma su waɗannan sun zo a Qur'ani. To amma wanda ya bi ya gusa ya bi ya uka, din nagartarsa Allah ya kira shi da kafiri, saboda dai ya bi wani Allah, ya bauta wa wani Allah. An gane ko? To da haka wanda ya rantsuwa sai kuskure a rantsuwarsa, sai ya rantse da wani Allah, ko shehi ko waliyi ko annabi ko mala'ika, manzo Allah ya ce falyaqul la ilaha illallah. To maza ya dawo ya ce la ilaha illallah, ma'ana ya sabunta imaninsa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar da shi. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa qala fi man nazara sham'a aw nahawaha duhunan litunawwira bihi ko litunawwara bihi, haka duk wanda ya bakancan cewa idan bukatarsa kaza ta biya sai ya kunna kendir akan kabarin shehuwa ne, irin yadda zaka ga ana yi. A A je a kunna wuta akan kaburburan shehunnai ko a sa fitilu na zamani su rinka haskakawa. To wasu har bakance suke, in buƙata ta kaza ta biya, to sai na ɗauki nauyin kunna waɗannan fitilun ko kyandiran akan kabarin waliwa ne ko shehuwa ne na tsawon shekara kaza ko wata kaza, ko sai na sai janareto sabo na kai dan a rinka kunna haske dan masu kawo ziyara su rinka gani. To wannan bakancan duk saban Allah ne. Wa yaqulu innaha tuqbalu an-nazaru kama yaqulu ba'd ad-dallin. Kuma har wani kaji yana cewa wai in an yi irin wannan bakancan ma ai bakance ne karɓaɓɓe, kamar yadda wasu batattu suke faɗa. Wa hadha an-nazaru ma'asiyatun, wannan bakance sabo ne ga Allah bittifaqil muslimina, bisa ga ittifaqin malaman musulmi. La yajuzu al-wafa'u bihi, ko kai in ka gane ko shari'a ta zo maka to kar ka cika. Yanzu inda kai kana cikin wannan barambaramar, ka je kabarin wani shehi ka ce in buƙatar ka ta biya zaka je kai kaza, musamman kila 'yan siyasan mu a kakar zaɓe a baya, kila wasu su duk sun jajje sun ce in buƙata ta biya za mu kawo kaza kabarin shehi. To yanzu duk da buƙatar ta biya ba za ka kai ba, ba shehi ne ya biya ma buƙata ba, wa ya biya? Allah. Bai kuma kamata Allah ya biya ma buƙata kuma ka saba masa ba. Ka yi amfani da ni'imar Allah wajen saba wa Allah. Idan Allah ya tashi kama ka, azaba riɓanye zai maka. Da ka irin wannan bakancan baka cewa to ai na riga na yi alkawari, ai na riga na rantse, bari dai in je in cika sai a kiyayi gaba. Ba a haka, ba a haka. An gane ko? Ko mutum ne misali da yana tsafi, ya je suka yi alkawari da bokansa kan cewa a je in buƙata ta biya za ka kawo kaza, sai buƙatar ta biya, daga baya sai ka ji wa'azi, to kar ka sake komawa. Duk abin da zai tsorata ka da shi ƙarya yake yi. Allah ne ya biya ma buƙata ba shi ba, ba wannan aljanin ba. Kar ka yadda ka koma wajen boka. In kuma ka koma, to inda Allah ya ƙyale ka saboda baka sani ba, to yanzu ka sani. In ya tashi kama ka, ka kiyaye kamun da zai maka. Yace wa kadhalika idza nazara malan lisadanati aw al mujawirin al akifina bi tilka al buqa. Haka da mutum zai yi bakance na cewa masu kula da kabarin shehuwa ne, irin wanda zaka je ka same su zaune ba sana'ar fari ba na baki, kawai sun zauna wai suna kula da kabari, masu ziyara suna zuwa suna karɓar kuɗi a wajen su. To waɗannan su ake kira da suna sadana, masu kula da gumaka da masu kula da wajajen da ake bautawa wani ba Allah ba. To wani zaka ga yakan ɗauki niyyar buƙata, in Allah ya biya masa buƙata to zai ɗauki nauyin waɗannan mutane ya biya albashinsu ko kaza ko kaza. Wani lokaci zaka gansu a wulakance, wani lokaci kuma zaka gansu a kyakkyawar shiga da manya-manyan carbunansu. Ka gama abin da zaka yi ka zo ka tura hula su shafa maka kai, sun shafi banza. Banza ya shafi banza. Wallahi. Dan da wannan ya shafi jikinka, wallahi gwanda mage ta shafi jikinka. Dan mage ta shafi jikinka wannan ba laifi ba ne, sunna ne. An tambayi annabi mage tana shiga cikin mutane tana shafar su, shin da zunubi? Annabi ya ce a'a, innaha laysat bi najasin, innaha min at-tawafina alaikum wat tawafat. Ai mage ba najasa bace, ba matsala ta shafi jikinku, ku shafi jikinta. To kaga wannan nassi ya tabbatar da halaccin sa, wancan fa nassi bai tabbatar ba. Shi yasa wata rana Ka'abu dan Malik ya ɗauko ƙwaryar ruwa zai yi alwala, buɗaɗɗiyar ƙwarya, sai ga mage ta zo wucewa ta gefensa, sai karkata mata, ta sha ta sha ta sha ta ƙoshi, ya ci gaba da alwalarsa. Sai yarsa tana tsaye ta zura ido ta ce baba ya haka? Ya ce haka muke a zamanin annabi, muna ba su su sha kuma mu ci gaba da cin harkar mu da shi. To kaga abin da shari'a ta tabbatar wannan shine tabbatacce, amma abin da son zuciya ne ya kawo wannan maganar banza ce, in dai da sunan addini ne. Domin addini baya zamowa addini sai abin da Allah da ma'aiki suka ce a yi. Duk abin da ya saba wannan, in duk duniya za ta taru ta ce daidai ne ko ta taru tana yi, Allah bai yadda ba kuma ba zai karɓa ba. Fa inna fihim shabahan min as-sadanati allati kanat inda Lata, domin irin waɗannan masu zaune a gefen kaburburan shehunnai sun yi kama da masu zaune a gefen gunkin Lata. Duk abu ɗaya suke yi, zama suke don su ɓatar da mutane kuma don su ci kuɗinsu a banza. Ka zo su yi ta gaya maka falalar ƙarya, ai shehi kaza kenan, faɗi kaza zai biya maka buƙata, ko ka zo wai har koya maka suke lafuzan da zaka gaya wa kabarin wai a biya maka buƙata da su. Kuma abin da kullum muke faɗa don mutane su gane, yanzu in shehin yana biyan buƙata, su me yasa bai biya musu ba, suka tsaya suna karɓar kuɗin mutane?
In yana azurtawa ya fara azurta su man su masu gadin kabarinsa. Kamar bokayen da suke karɓar kuɗi ne su ce za su ba da maganin kasuwa, ai rainin wayo ne. To amma saboda mutane ba su gane ba, tunda ka ƙi bin Allah sai Allah ya baka da mutum ɗan uwanka ya tabautar da kai, ka ƙi ka bautawa mahaliccinka sai ka koma kana bautawa bawa ɗan uwanka. Amma inda gaske shehi yana biyan buƙata, to ya fara biyan bukatan jikokinsa da suke gindin kabarinsa mana. Su fi kowa kuɗi su daina karɓar tasidi, maula tasidi, maula ta balarabe. Ba shi kenan ba? Amma shehi yana iya biyan buƙata ya bawa mutane kuɗi ya bar jikokinsa a wulakance sai an zo an ba su su karɓa. Ada ya kamata jikokin shehi ya zama su ne irin su Bill Gates, su fi kowa kuɗi a duniya. To amma wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai haska masa ya gane ba, duk yadda zaka yi ba zaka ganar da shi ba. Sai ka ga abin a fili ya kamata a gane, amma ina kwakwalwar, wallahu alamu, ta tafi nesa. Ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Ba komai suke yi ba sai cin kuɗin mutane a maho a banza, sannan kuma suna batar da su gabaran tafarkin Allah. Batarwar gabaran tafarkin Allah, abin da Allah ya kamata ka roƙa sai su ce ka roƙi wani. Abin da sun san ba mai iya yi duk duniya sai Allah, in kai baka gane ba su sun gane, amma dan su damfare ka su ci kuɗinka sai su ce ka zo wajen kabarin shehuwa ne, saboda in ka zo wajen kabarin zaka tar da su, su kuma a nan za su nuna maka kamar su wani na musamman ne, tsarkakakku ne. In ka kyautata musu kamar shehi ka kyautatawa, in ka kyautata musu shehi zai yadda da kai, ai su jikokinsa ne. To ya yadda da su su fi kowa kuɗi, ya yadda da su su daina bara, ya yadda shi yasa ba za su taɓa yaƙar bara ba. Duk yadda za a wayar da kan balan bahaushe akan ya daina bara, in dai da ɗariƙun sufanci ba za a daina bara ba, saboda asali an gina su ne akan bara, an gina su ne akan damfaran mutane da cutarsu, wawantar da hankulan mutane dan a karɓi kuɗi daga hannunsu. Annabawa duk kururuwar da suke yi, wa ma as'alukum alaihi min ajar. Annabi bai taɓa yi wa wani addu'a don ya kawo kuɗi ya bashi ba, kuma addu'arsa karɓaɓɓiya ce kai tsaye. Kai manzan Allah, Allah ya umarce shi duk wanda ya mutu cikin al'ummarka ana bin sa bashi biya mar. Yanzu ka mutu a je wajen shehunka a ce ya biya ma kuɗi, ka gani in za a biya. Ko rayuwarka gaba ɗaya ka ƙarar da ita wajen yi masa hidima, in ka mutu ba zai biya wa ɗayanka ko sisi kwabo ba. Ya idan ya ɗauka ya baka in kana da kuɗi, in ka talauce kwacewa zai yi. ATM mashin ne fa. Kawai sun mai da mutane ATM mashin, tatsa suke yi, kamfanin nukan haraji ne. Qala ar-Rafi'i, al-Imam ar-Rafi'i ya faɗa a cikin littafinsa Sharhul Minhaj, ya ce wa amma an-nazaru lil mashahidi, bakance a wajajen haɗuwa, yana nufin mashahid qubur, kaburbura na shehunnai da ake kaiwa ziyara, jam'u mashhad. To bakance da irin wannan wajen, ka ce ba za ka yanka dabba ba sai ka je gindin kabarin shehuwa ne, ba za ka sa sabuwar rigarka ba sai ka kai ta ta kwana akan kabarin shehuwa ne don ta samu albarka. In aure kai sai kun fara zuwa ziyarar kabarin shehuwa na da matar ka kila kafin ku tare, ko tun ana neman auren sai ta je an kai ta wajen. Duk irin waɗannan abubuwan da ake yi, allati ala qabri waliyin aw shaykhin, wanda ake yin sa akan kabarin waliyai ko shehunnai, aw alasmin man halla hamin al-awliya, ko bisa ga sunan wanda ya sauka a wani waje daga cikin waliyai. Domin wani wajen zaka tarar ba kabari ba ne, amma sai a ce maka wani shehi ne ya taba zama a nan, dan haka yanzu wajen ya zama albarka. Sai kaga in dutse ne wajen ana ta shafarsa har sai an sadar da shi, ai kabari, ai shehuwa ne ya taba zama a wajen, ko kuma ya taba taka wajen. Ka je ka tara ana ta zuba ƙasa mutane suna kwashewa saboda wai neman albarka. Ni wannan ba labari aka ban ba, da ido na na yi abokin da mun zauna da shi a makaranta, yanzu Allah ya shirye shi, yanzu baya so ma in tuna masa wannan. Amma ajin mu ɗaya ga kujera ta ga tasa, kullun ya zo da carbinsa sai in ga kullun ƙasa tim akan in ce wannan ne, ya ce na kabarin shehuwa ne, ai zuwa suke duk sati su ɗebo su kukkulla. Na ce to amma ƙasar nan tana ƙarewa, ya ce ai ana zuba wata. Ya ce to iska ta ita wahal da mai kayan kara. To yanzu inda hankali, yanzu yashin da aka zuba muka suka kwashe, aka sake zuba wani suka kwashe, to wanne ne mai albarkar daga ciki?
Inda na farkon shi ya taɓa zahirin inda shehin ya taɓa, to na biyun fa shi ma ya taɓa ne? Aw taraddada fi tilkal buqa, ko a ce ai shehi yayi kai kawo a wannan wajen. Min al-awliya, daga cikin waliyai, wasalihin, da salihan bayi. Fa in qasada an-nazira bidhalika, idan mutum da zai yi wannan yayi nufin yin bakance da haka, wa huwa al-ghalibu, wanda wannan shine mafi rinjaye, aw al-waqi'u, ko shine mai aukuwa, min qusudil amma, na daga abin da gama garin mutane suke nufata in sun je irin wannan waje, ta'zimal buq'ati, nufin su shine girmama wajen, wal mashhadi, da kuma inda shehin ya mahalartar matattarar, aw zawiya, ko wannan zawiya kamar yadda suke faɗa, aw ta'zima man dufina biha, ko nufin sa shine ya girmama wanda aka binne a wajen, da haka sai ya bakance na zuwa wajen, in buƙata ta ta biya kafin in je haji sai na je ziyarar kabarin Shehu wani a ƙasa kaza. A kwanan nan ina ganin, ina jin kun ga wani clip na wasu alhazai ne fa sun tafi aikin haji, ban sani ba ko a wannan shekara ce ko a wata shekara. Wani ya tashi a tsakiyar su a cikin irin motar nan safa katuwa, Madina za a kai su. Ya ce to alhazai, yanzu dai gashi mun nufi Madina ko mun nufi Makka, za mu je ɗakin Allah mai alfarma mu yi ibada. To amma shehuwa ne ya ce, sai ya faɗi sunan wani shehi, sai karanto baitin waƙa, ya ce wai shehun ya ce in duk mutanen duniya sun tafi Maka don su je su yi ibadar umara, aka ba shi zaɓi shi da ya je Maka da ya tafi kabarin shehuwa ne, ya ce shi ya zaɓi ya tafi kabarin shehuwa ne, ba zai je Maka ba. Yanzu da za ka ce sun ce ziyarar kabarin shehi ta fi aikin haji, sai kuma su ce ka yi musu shari. Amma wannan menene? An baka zaɓi da kaza da kaza, ka ce gwanda kaza. Wannan yana nufin a wajenka me yafi wancan kazan da ka zaɓa. Duk mai hankali ba za ka ce masa ga ƙwai ga dutse, ya ce ya zaɓi ƙwai kuma ka ce a wajensa dutse ne ya fi ba. Wanda ya zaɓa a wajensa shi ya fi, aikinsa ne ya nuna haka, ko bakinsa bai faɗa ba. Da haka wannan aƙidar tana nan a cikin zukatan, shi yasa zaka samu da yawa cikin 'yan ɗariƙa wanda ba su je aikin hajji ba, amma sun je ziyarar shehunnansu ko kaburburan shehunnansu a wasu ƙasashe. A wasu ƙasashe kuma can ma kuɗi suka biya, tiket suka yanka, guzuri suka yi. Kuma in an yi magana su ce sun fi son annabi, kai kuwa baka taɓa ziyartar kowa ba sai annabin. Su kuwa sun ziyarci wani ba su ziyarci annabin ba, amma duk da haka sun fi ka san annabin, saboda sun fi ka baki, sun fi ka tsiwa. Amma ba gaskiya ba ne ba wannan magana, ƙarya ce. In ka fi son annabi to shi zaka fara ziyarta, aikinsa zaka gabatar ba aikin waninsa ba. Aw nusibat ilaihi, ko kuma wajen da aka danganta aka ce gidan wane ne daga cikin shehunnai, sai kaga mutane suna ta tururuwar zuwa. A ce ai gidan shehu wane ne, sai kaga an ɗebi jiki an tafi, a kashe kuɗi, a biya, a sai tikitin jirgi, a yi guzuri, amma kawai an zo ne gidan shehu wane. Shi fa shehu wane yanzu baya nan, ya mutu an binne shi. Zaka je ka tarar da ƙasar irin wannan gidajen cinye ta ake yi, ci. A je a ɗebo ƙasa fa makuba, a zo a jiƙa wa mara lafiya a ce ya sha, ai ƙasar gidan shehu wane ce. Wallahi da ka bashi wannan gwanda ka bashi ta zargade, domin ta zargade shine magani da gaske, amma ƙasa ba magani bace ba. Ƙasar shi shehu nan da yake raye in yayi ciwon ciki ƙasar gidansa yake sha? Bai fi ka sanin ƙasar gidan ba? In albarka ce ba gidansa ba ne? Amma shi bai sha ba saboda kai batan basira, sai ka je kai tashan ƙasa, kuma ka mutu ko cuta ta shiga jikinka, kuma ka ce Allah ne ya ɗora maka saboda zalunci, ka ɗora wa kanka dai. Aw buniyat alasmihi, ko a ce an gina waje da sunan shehuwa ne. Fa hadha an-nazaru, to duk wanda ya bakance ga irin waɗannan wajaje to ya sani wannan bakance batilun, bataccen bakance ne, gairu munaqidin, bakance ne wanda a shari'a bai kullu ba. A gurguje, qala Sheikh Qasim al-Hanafi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Hanafiya, a Sheikh Qasim yake faɗa fi sharhi Duraril Bihar, a cikin wani littafi mai suna Sharhu Duraril Bihar, ya ce an-nazaru alladhi yanzuruhu aktharul awami, bakancan da mafi yawan gama garin mutane suke yi yanzu, alama huwa mushahad, kamar yadda muke gani, ka ayyakuna lil insani ghaibun aw marid, kamar mutum yana da wani dan uwa wanda kidnappers suka kama, ko ya bata aka neme shi ba a gan shi ba, ko mara lafiya, aw lahu haja, ko yana da wata buƙata ta musamman, Fayati ila ba'd sulaha'i, sai ya je wajen waɗansu daga cikin mutanen da ake kyautatawa zaton nagarta. Wannan fa in ya tabbata ma nagarin ne, wanda da yawan shehunan da yau ake cewa shehunai ba ma fa mutane shedanu ne, ba shehunai ba ne ba fa. Wallahi mutum ka samu baya sallah kuma a ce masa shehi, to ta yaya zama shehi? Sai dai shehun shedanu. Ta yaya zama wali? Sai dai waliyin shedan, amma ba waliyin Allah ba. Domin Allah yana da waliyai suna da sifofi, shedan ma yana da waliyai suna da sifofi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Amma shedan ma yana da waliyansa. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wa qatilu awliya ash-shaytani inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Haka shaytan ma yana da waliyai. Duk mutumin da baya addini bai da imani, ko yana tashi sama ba da jirgi ba, waliyin shaytan ne, matsafi ne. Ko a satin nan na yi ta ganin wasu hotuna, clip clip na bidiyo suna trending a social media, kaga mutum wai a tsakiyar ruwa akan dadduma. Boka ne kawai, matsafi ne. Me abin mamaki a ciki? Dan rufa'ida ne. Ba wali ko ya nuna maka sallah yake, ƙarya yake, tsafi ne. Ya kai annabawa sallah ne? Ya gaya mana annabin da ya taka ruwa ya sallah. Kuma in zaka taka ruwan kai sallah, me na nuna mana? Daka cutar mutane ne da rufa ido da buɗe ƙofofin damfara ga mutane, musamman masu raunin imani. Wa yaj'alu ala ra'sihi sitra, kuma idan mutum zai je sai kaga ya sa wani, ko shi shehin sai kaga ya kinkima wani rawani ko wani mayafi ya rufe kai. Wa yaqulu ya sayyidi fulan, ko shi mai kai ziyara kuma ya je yana ya shugaba na wani, inni in raddallahu ghaibi aw ufiya maridi, in Allah ya dawo min da batacce na ko ya warkar min da mara lafiya na, aw qudiyat hajati, ko aka biya buƙata ta, falaka min adh-dhahabi kaza, kai kuma zan baka zinare guda kaza. To me na sharɗanta hakan ga shi? Shi ya biya buƙatar? Ba shi ya biya ba. Aw min al-fiddati kaza, ko zan baka azurfa kaza, aw min at-ta'ami kaza, ko zan baka abinci kaza, aw min al-ma'i kaza, ko zan kawo maka ruwa kaza, aw min ash-sham'i waz-zaiti kaza, ko zan kawo maka man shanu da narkakken mai duro kaza ko jarka kaza. Fa hadha an-nazaru batilun bil ijma'i, wannan bakancan ire-irensa gaba ɗaya ɓataccen bakance ne da ijma'in malamai. Ba wani daga cikin malamai da ya saba. Kar wani ya zo ya ce maka yan izala ne, tun daga kan annabi har kawo yau, in dai malami na musulunci ne wanda aka yadda da shi, to wannan shine abin da yake akai. To da haka malam ya ce wa fi sahihi, ya zo cikin sahihil Bukhari, hadisi ingantacce daga uwar mu'minai Aisha, Allah ya kara mata yadda. Anna Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man nazara ay yuti Allah falyuti'hu, duk wanda yayi bakance akan zai yi wa Allah da'a, in buƙatar ta biya to ya cika bakancen yayi wa Allah da'a. Kamar ka ce in buƙata ta ta biya zan yi azumi kaza, to ai azumi da'a ne ga Allah. In buƙata ta ta biya zan yi sadaka kaza, ai wannan sadaka da'a ce ga Allah. In buƙata ta ta biya zan je aikin haji, zuwa aikin haji ai da'a ce ga Allah. Ko zan yi umara ai da'a ce ga Allah. Ko zan yi saukar karatun Qur'ani ai da'a ce ga Allah. To in dai kai ka sa wa kanka sharadi, Allah in ka biya min buƙata kaza zan yi kaza, to dole kai. In dai buƙatar ta biya, domin yanzu kamar ciniki kuka yi da Allah, ya baka kai ma sai ka bashi. Wannan ita ce ka'idar ciniki. In dai aka baka kaya kai kuma ka miƙa me kuɗi. Wannan sharaɗin kenan. Da haka manzo Allah ya ba mu wannan ka'ida. Kuma a cikin wannan hadisi za mu fahimci ashe kenan ba kan cewa ake wa Allah. Allah. Waman nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi, duk wanda yayi bakancan zai saba wa Allah, to ko buƙatar ta biya kada ya cika bakancan. Domin ba a saba, ba a gode wa Allah da saba masa. Yanzu misali ka ce in Allah ya biya min buƙata kaza sai na sai giya katan kaza na bayar kyauta an sha. To kaga shan giya haramun ne. Ko mutum ya ce idan bukatarsa kaza ta biya sai ya je stadium ya biya wa mutane kaza sun shiga kallo kyauta. Wannan ma saban Allah ne, ba za ka yi haka ba. An gane ko? Ko buƙatar ta biya.
Wasu malaman suka ce ba abin da za ka yi, domin wannan ka'idar manzo Allah ya ce duk wanda ya yi bakancan in Allah ya masa kaza zai yi wani abu kuma abin ta bayyana sabo ne, kar ya cika. To amma wasu malaman suka ce a madadin haka sai ka sauya. Idan da ka ce giya zaka sha, zaka bayar a sha, sai ka saiwa mutane lemo ko ruwa sai su sha. Shikenan, wannan halalun ne, wancan kuma me? Haram. A'a, ka ce zaka ɗauki nauyin mutane su tafi filin ƙwallo, to sai ka ɗauki nauyinsu su tafi makaranta. Kaga an yi hazihi bitilka. Ko ka ce za ka biya wa mutane kuɗi free gate, kuɗin ticket kai su shiga gidan gala ko gidan kallo, to sai ka zo ka ciyar da miskinai. Haza halalun wa haza haram. To wannan haka waɗansu malamai suka ce. Wannan hadisi ruwayar Bukhari, amma Imam Abu Ja'far Tahawi ya ƙara a tasa ruwayar akwai ziyada. Manzo Allah ya ce wal yukaffir an yaminihi, to sai kai kafarar rantsuwa. Idan kai bakance kace in Allah ya biya maka buƙata kaza za ka yi abu kaza, kuma abu kazan nan sabo ne, to a madadin yin sa sai kai kafarar rantsuwa. It'amu asharati masakina min awsadi ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. A da akwai bakance irin na jahiliya na maguzanci wanda iyayenmu da kakanninmu a ƙasar Hausa suke yi, a ce idan buƙata ta biya sai na zuba ruwa a ƙasa na sha, ko ba haka ba? To shi ma wannan yana cikin bakance na sabo. In buƙatar ta biya kar ka zuba ruwa a ƙasan ka sha. A madadin haka kai sujudu shukuri, ka sa goshinka a ƙasa ba tare da ka karanta komai ba, kana mai niyyar godiya ga Allah kawai ka ɗago. Wannan shine a madadin zuba ruwa a ƙasa a sha. Mala ya ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, wujubul wafa'i, wajabcin cikawa bin nazari da bakance, in dai an yi to a cika, tunda Allah ya ce wal yufu nuzurahum, lallai bayi su cika bakance bakancen da suka yi. Wal yattawafu bil baitil atiq, kuma lallai idan sun je aikin haji ko umra su yi dawafi su zagaye ɗakin Ka'aba sau 7, shine baitul atiq. Athaniya, mas'ala ta biyu, idza thabata kaunuhu ibadatan lillahi, in dai ya tabbata bakance ibada ce ga Allah, fasarfuhu ila ghairihi shirkun, da ka juyar da shi zuwa ga wani Allah me kenan? Shirka ne. Duk abin da wannan ka'ida ce ka riƙe ta, duk abin da sunansa ibada ga Allah to yin sa ga wani kowaye shine shirka. To da haka bakance yana daga ciki, bakance ibada ce ga Allah, da haka yin sa ga wani shirka ne. Rantsuwa ibada ce ga Allah, yin ta da wani shirka ne. Neman taimako ibada ce ga Allah cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, yin sa ga wani shirka ne. Neman tsari ibada ce da Allah kaɗai ake neman tsari, da ka neman tsari da wani cikin abin da babu mai iya tsare ka daga shi sai Allah shirka ne. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da za mu fahimta cikin wannan darasi a ƙarƙashin mas'ala ta biyu. Al-thalitha, mas'ala ta uku, anna nazara al-ma'asiyati la yajuzu al-wafa'u bihi. Bakance in dai na saban Allah ne to bai halatta a cika shi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi. An gane ko? Wannan shine ƙarshen wannan babi. A gurguje mala ya ce babun min ash-shirki al-isti'azatu bi ghairillah. Babun da yake bayani akan cewa yana daga cikin shirka neman tsari da wani Allah cikin abin da babu mai iya tsare ka daga shi sai wa? Sai Allah. Shi yasa Mutanabbi ya ce ya man a'udhu bihi fima uhadhiruhu fima uhadhiruhu wa man aluzu bihi fima u'ammiluhu la yajburu an-nasu azman anta kasiruhu wa la yahiduna azman anta jabiruhu. Ma'ana yana bayani akan girman Allah, ya ce ya man a'udhu bihi, ya wanda nake neman tsari da shi, fima uhadhiruhu, daga abin da nake jin tsoronsa, wa man aluzu bihi, kuma dai wanda nake fakewa da shi, fima u'ammiluhu, cikin abin da nake sa ran yayi min. Akwai abin da ba mai iya yi maka shi sai Allah, to ka neme shi a wajen Allah. Akwai abin da babu mai iya tsare ka daga shi sai Allah, to ka nemi tsarin sa da Allah. Sai ce la yajburun nasu, mutane ba su isa ba su daura azman anta kasiruhu, kashin da ka karya. Idan Allah ya karya kashi, To duk duniya in ta taru ta ɗaura wannan kashin ba za ta iya ba. Wala yahiduna azman anta jabiruhu, kuma duk mutanen duniya an suka ce za su karye kashin da Allah ya ɗora ba su isa ba. Ma'ana a nuna maka Allahu huwa nafi'u al-mutlaq wad-darul mutlaq. Allah shine mai amfanarwa sake ba kaidi, kuma shine mai karewa daga cuta sake ba kaidi. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Lalle an yi waɗansu mazaje daga cikin mutane da suke neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu, sai suka ƙari juna taɓewa. An gane ko? Abdullahi ɗan Abbas ya ce mutanen da Larabawa a da suna da wani camfi, suka ce duk gindin wani dutse masarauta ce ta sarkin wani aljanu, duk wani kwari ko rami fada ce ta wani sarkin aljanu. Da haka baka jingina da dutse sai ka nemi tsari da sarkin aljanun wajen, baka shiga wani kwazazzaban rami sai ka nemi tsari da sarkin aljanun wajen. Da haka su Larabawa duk sun koya wa 'ya'yansu, duk wanda zai shiga wani rami sai ce ina neman tsari da sarkin aljanun wannan wajen ya tsare ni daga sharrin yaransa, a madadin ina neman tsari da wa Allah. To shine sai Allah yake ba mu labari, na daga cikin abubuwan da kafiran da suke na ɓata neman tsari da aljanu a madadin neman tsari da wa Allah. Kuma shin in sun nemi tsarin da aljanun suna tsare su? Ba sa tsare su. Sai Allah ya ce fazaduhum rahaqa, sai su ƙara musu taɓewa. Domin mai rauni baya iya baka ƙarfi, sai dai ya ƙara maka rauni. Bahaushe ya ce yaro baya ɗaukar yaro, sai dai rungumanni mu faɗi. Da haka wanda ba zai iya tsare kansa ba sai ya tsare ka? Inda gaske zai ba da tsari ya fara da kansa. In kura tana maganin zawo ta fara da kanta. Shi yasa Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali ya faɗi wani baitin waƙa, duk da bai musulunta ba amma yayi magana ta azanci. Wata rana yana da wani gunkinsa kyakkyawa, shi fa yake goge gunkin ya kaɗe masa ƙura ya masa komai. Duk wannan bai isa ka gano cewa to ai abin banza ne, ƙura ma sai na kaɗe mar, ba jikinsa ta taɓa ba. Inda gaske Allah gaske ne ya ce kakki taɓa ni man ƙura. To wata rana ya tafi wani waje sai ya manta ya bar ɗakin da gunkin yake ciki a buɗe. Kawai sai dila ya shigo. Dila wata dabba mai kama da kare. Dila yana zuwa sai ya ɗaga ƙafarsa kawai sai akan gunkin car ya fara fitsari. Sai ga Abu Ɗalib nan ya taho, ya tsaya ya gani. Dila ya gama yi fitsari akan gunki ya karkaɗa jelarsa ya tafiya. Sai ce kai, taɓewa ta kai taɓewa, yanzu Ubangiji a ce ba zai iya wa dila tsawa kai ya mafitsari ba. A rabbun yabulu tha'labanu bi ra'sihi, ya ce faqad khaba man balat alaihi tha'alib. Ce yanzu Ubangiji a ce dila ya tsaya ya maka fitsari ba za ka iya masa tsawa ba. Kai, gazawa ta bayyana ta wanda dila zai masa fitsari ba zai iya ce masa ko kya ba. Amma duk da wannan abin da hankali ma ya isa ya ganar da mutum, sai ga da yawan mutane ba sa ganewa. Da yawan mutane ba sa ganewa. Kamar yadda Sayyidina Umar ya ce wani lokaci in na tuna wani abin da muka yi sai in ta dariya. Haka kawai sai ga Sayyidina Umar yana dariya. Wani lokaci kuma ya fashe da kuka. Aka tambaye shi me yasa kake dariya wataran wataran kai kuka? Yace wani abubuwa ne suka faru na jahiliya suke ban mamaki. Daga cikin abubuwan dukkaninmu a da kafin mu shiga musulunci muna da ƴan gumakan mu aljihu. Da kana tafiya wani ɗan abu ya turke ma sai ka ɗan fito da gunkin, wai sai ka ce ya nuna ma gaskiya, ko ka roƙe shi ka roƙe shi kuma ka ɗauka ka danna aljihu. Ya ce to galibin waɗannan gumakan namu mu muka yi kayanmu. Za ka samu wani gunkin dabino ne aka kirɓa aka kirɓa ya yi laushi, aka sa zuma ya yi danƙo, sannan aka zo aka fitar da shaf ɗinsa aka bar shi rana ta gasa ya bushe. Ya ce to wata rana na taɓa tafiya na rasa abinci, na ji yunwa na ji yunwa, sai na tuna ina fa da gunkin dabino a aljihu, kuma wai shine Allah, shine in wani bala'i ya taso kuma zai tsare. To yanzu ga yunwa ta taso. Yace kawai sai na fito da shi na ce to Allah ka yi haƙuri, sai ya karye makai. Da haka da haka ya ce sai ya cinye kayansa. Yace to in na tuna wannan sai in ta dariya, ai hauka ta kai hauka. Irin abin da zaka ga yanzu bokaye suna yi don su ruɗi mutane, wai carbin kuli-kuli ko carbin dabino. Banda rainin hankali, ana yunwa kana carbin kuli-kuli, ana yunwa kana carbin dabino, ana yunwa kana carbin barkono. Amma sai ka rasa gane mutum, ga dan wakensa ba yaji kuma ga carbin barkono a hannunsa.
Kuma ya roƙo yake Allah ya kawo na yaji. To wani yaji kake so a kawo ma ga barkono a hannunka? Allah ya sa mu gane. Wa an Khawlata binti Hakimin, daga Khawla yar Hakimu, qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man nazala manzilan, duk wanda zai sauka a wani wajen sauka, ko waje ne ko kwazazzaban dutse ne ko ma menene, faqala, sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammat, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku. Kaga neman tsari da kalmomin Allah. To kalmar Allah ai sifa ce tasa, sifa kuma da mai sifa ba a rarrabewa. Kamar ka ce na rantse da rayuwar Allah, na rantse da ƙudurar Allah, na rantse da ilimin Allah, daidai yake da ka ce na rantse da Allah. Domin ilimin Allah ai sifarsa ce, da sifa da mai sifa kuma duk abu ɗaya ne. Ina ba ta an gane. To dan a nuna maka haka anan, a madadin a ce a'udhu billahi, sai aka ce a'udhu bi kalimatillahi. Ina neman tsari da kalmomin Allah. Neman tsari da kalmomin Allah, neman tsari ne da Allah. To menene kalmomin Allah? Waɗansu malamai suka ce alkalimatul shar'iyya, kalmomi akwai na shari'a, ma'ana wahayin da Allah ya yi wa annabawa dan ya shar'anta wa mutane ibadoji. Qur'ani gaba ɗaya kalmar Allah ne, Attaura gaba ɗaya kalmar Allah ce, Linjila gaba ɗaya kalmar Allah ce, Zabura, duk littattafan da Allah ya saukar kalmominsa ne. Shi yasa yace wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kalam Allah ana nufin Qur'ani. An gane ko? Amma waɗansu malaman suka ce a alkalimatul qadariyya, kalmomi na ƙaddara, abubuwan da Allah ya shirya za su faru a duniya. Na daga ciki wannan zaman da muke a yau, tuntuni Allah ya riga ya ƙaddara shi zai faru. Duk wani abu da kaga yana faruwa a duniya sai da ƙaddarawa Allah, da kun fa ya kuna abin ya kasance. Shine yace walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. To kalmomin Allah suna da yawa. Waɗansu malaman suka ce kalimatullahi ay ma'lumatullahi, abubuwan da Allah yake da su na ilimi ba su da iyaka. Shine inda za ka mayar da duk ruwan tekun duniya ya zama tawada, duk bishiyoyin duniya ka feke su zama alƙalami, a rubuta ilimin Allah, sai ruwan ya ƙare, bishiyoyi alƙaluman duk sai sun siɗe sun ƙare, ilimin Allah bai ƙare ba. Kuma a wata ayar yace walau ji'na bi misli madada, da zaka sake kawo irin su ninkin ba ninki haka za su ƙare. Dan a nuna maka ilimin Allah yana da yawa. Yanzu kamar kai ne a baka littafi da biro a ce rubuta duk abin da ka sani a duniya, a ɗan ƙanƙanin lokaci zaka gama, saboda ilimin naka bai taka kara ya karya ba. Amma shi ilimin Allah ya wuce haka, subhanahu wata'ala. To sannan wannan yake nuna mana kalmomin Allah ba makhluqai bane, ba halitta bane, sifofinsa ne. Yanzu Qur'ani ba za ka ce Qur'ani halitta bane, a'a, maganar Allah ce. Ita kuma maganar Allah azaliya ce, yadda Allah yake ba makhluki ba haka maganarsa ba makhluqiya bace. Duk wata sifar da aka jingina wa Allah ita, ina nufin wacce ya jingina wa kansa ko annabinsa ya jingina masa, to wannan sifar ba halittacciya bace ba, ba a bar halitta bace, domin shi Allah ba abin halitta bane. Kuma sifar ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, domin mai sifar bai da farko bai da ƙarshe. Ina fata an gane. Amma mu sifofinmu na ƴan adam abin halitta ne, dan mu ɗin ma abin halitta ne. Yanzu idan aka ce wane mai ƙarfi, ƙarfin ba sifarsa ba ce, to ƙarfin halitta ne yadda shi ma yake halitta, yadda aka halicce shi haka aka halicci ƙarfinsa. Kuma ƙarfin yana da farau, domin da shi ma babu shi, to da ba ƙarfin, kuma ƙarfin zai zo ya ƙare, domin shi ma taran zai zo ya ƙare. Wane yana gani, ganin ba sifarsa ba ce, to ganin nan halitta ce kamar yadda yake halitta, kuma ganin yana da farko kuma yana da ƙarshe kamar yadda shi ma yana da farko yana da ƙarshe. To amma duk abin da ka jingina wa Allah bai da farko bai da ƙarshe, in dai sifa ce tasa. Ilimin Allah bai da farko, rayuwar Allah ba ta da farko, an gane ko? Da duk ire-iren wannan, ƙudurarsa, iradarsa, duk waɗannan ba su da farko saboda sifofinsa ne azaliyai. Shi yasa manzo Allah yake masa kirari yace antal awwalu laysa qablaka shay, kai ne na farkon da kafin ka ba kowa, na farkon da babu farau. Wa antal akhiru laysa ba'daka shay, kai ne na ƙarshen da bai da ƙarau. Wa antal zahiru laysa fawqaka shay, kai ne madaukakin da babu wani sama da kai, subhanahu wata'ala.
Kai ne na ɓoyen da ba a ɓuyan maka. Wannan shine sifofin Allah. Abin da yasa na kawo wannan, an yi wani zamani a baya can a duniya da aka yi ta rigima tsakanin malaman musulunci da azzaluman shugabanni wanda suka gina akan aƙidar mu'tazilanci. Ita aƙidar mu'tazilanci shine aƙidar cewa Qur'ani ba halittar, ba maganar Allah ba ne, halittarsa ce. Wanda akan wannan an yi gwagwarmaya da malaman musulunci da yawa. Daga nan ne Imamu Ahmad dan Hanbali ya samu sunan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Domin da yawan malamai idan gwamnati ta kama su ta ɗaure su sai su canja fatawa, amma shi Ahmad dan Hanbali ya tirje sai dai a kashe shi. Akan haka yayi kurkuku, akan haka aka yi masa bulala, aka yi ta'azabtar da shi har sai da bayansa ya lalace. Imam Bukhari ma akan wannan an ɗaure shi. Imam Shafi'i ne Allah ya nuna karamarsa lokacin da aka kamo shi aka zo da shi gaban sarkin. Aka ce da sarkin, sarkin ya tambaye shi, me zaka ce mana game da Qur'ani? Halitta Allah ne ko ba halitta Allah ba ne? Sai Shafi'i yayi wayo. Sai ya ce innal Qur'ana wat Taurata wal Injila waz Zabura fa ha'ula'il arba'a kulluha makhluqa. Yace kaga da Qur'ani da At-Taura da Zabura da Linjila, waɗannan hudun dukkan su ai halitta ne, yana nufin yan yatsunsa. Ya masa wayo. To shine sai ya sallami Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ya tafi kenan, sai wani daga cikin malaman fada ya ce masa, ranka ya daɗe, wancan malamin fa wayo yayi maka, ai da yayi hakan nan hannuwansa yake nufi. Sai ya ce aje a dawo da shi. To shine ana zuwa aka yi sallama da Imam Shafi'i, sarki ya ce ka dawo, sai ya daga hannu ya ce ya Allah kar ka sake hada fuskata da wannan azzalumin. Kan ya je ya mutu. Imam Ahmad ranar da ya fito garin Baghdad aka yi biki sosai na fitowarsa bayan azzalumin sarkin ya mutu. Aka zo aka kwantar da shi aka yi masa jiya, bayan sa duk ya riɓe ya lalace, bayan dukan da ake masa safiya da yamma kuma aka hana a sa masa magani, yayi gyambo bayan sa ya lalace. Da haka aka zo za a yi masa treatment, ana yanke bayan, ana fitar da lalataccen naman, yana zullo, yana zabura, yana jin zafi. Ana tambayar sa, me zaka ce game da wani in Allah ya haɗa ku alkiyama? Yace na yafe masa, bana so Allah ya sa in yi shari'a da wani musulmi, zunubin sa ma ya ishe shi, amma ni dai mu tsaya da shi a gaban Allah bana buƙatar wannan, in dan akan wannan ne. Wannan shine gwagwarmayar musulunci. To wannan shine abin da yasa na kawo maganar kalimatullahi, saboda akwai maganar Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne, shine ake kira da fitnatu khalqil Qur'an. An yi ta a zamani ta wuce, an yi ta a zamani ta wuce. Kowane zamani sai ka samu akwai fitinar da Allah yake jarraban mutane a lokacin, kuma mutane ai ta gwagwarmaya tsakanin masu gaskiya da makaryata. Wani lokaci ka samu har masu mulki su shiga su ce za su taya mabarnata barna. To amma tarihin duniya ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ya ga irin wannan. Gaskiya ita ke nasara. Duk ƙarfin mulkin mai mulki bai kai ya Fir'auna ba, amma da aka yi ƴan ƙura tsakanin saharatu Fir'auna da Annabi Musa, Annabi Musa ya kayar da su da hujja. Fir'auna ya tirje ya ce sai ya ɗau mataki. Amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi, sai ne muku kaza, sai na yi kaza, ni bazan yarda ba. Ƙarshe saharatu Fir'auna suka ce faqadi ma anta qad, yi duk abin da zaka yi. Ƙololuwar abin da kake iyawa shine kashewa, kuma rai na Allah ne. Barazana kake iyawa, amma baka iya komai, mutum ne kai. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, wannan rayuwar sai ta kare, ko kana so ko baka so, sai ka zama tarihi. Kowa ma sai ya zama tarihi, aikinsa ne zai wanzu. A ƙarshe ku haka Allah ya dammarar da Fir'auna kuma ya tabbatar da gaskiyar Annabi Musa. Haka ya faru a zamanin Namruzu, ga Annabi Ibrahim ga Namruz. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahu al-mulk. A ƙarshe Allah ya tafi da Namruzu ya taimaki Annabi Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul aksarin. Ubangiji ya ce sun nufin makirci ga Ibrahim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Aka ce kawai kar a wani saurare shi, a ƙona shi, ku taimaki gumakanku in dai kawai za ku yi, ba wata tattaunawa. Amma a ƙarshe Allah ya ce faja'alnahumul aksarina, su suka taɓe, su suka yi asara. Amma gaskiya ba ta taɓa asara. Duk wanda ya tsaya wa gaskiya ba zai taɓa asara ba. Shi yasa Sa'adu Zungur ya ce in za ka faɗi faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya, ba a asara a faɗar gaskiya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai zauna a waje sai ya ce a'udhu billahi bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. To kaga wannan ya nuna da Allah ake neman tsari ba da wani ba. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Da kalmomin Allah ake neman tsari ba da wani ba. Baka cewa sidi kaza a gaje ni, Shehu Dan Fodiyo taimake ni, Kailani Jilani. Da ido na taba gani wani tsoho tukub saba wa shehi za a talauce, in an saba wa shehi za a yi kaza, za a yi kaza, kuma har su rinka tsoronka. Wannan maganar banza ce, ƙarancin tauhidi ne. Annabi Nuhu caye ku yi taron dangi da duk shehunnanku da kuke ganin suna iya cutarwa, ku cutar da ni in za ku iya. Watlu alaihim naba'a nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun. Allah ce karanta musu labarin Nuhu yayin da ya ce da mutanensa gaba ɗaya, in wa'azin da nake ya muku tsauri, kuna ganin maganganun sun yi tsauri, to ku ce da shehunai su yi fushi da ni. In ya so gobe in jikina ya shanye ka in fito, in ya so gobe in kurumce kar in yi magana. Da haka ya ce bana tsoron ku, bana tsoron shehunan ku, ni da Allah na dogara. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun, duk makircin da za ku yi min ku yi min, kar ku saurara, bana fatan ku daga kafa, ku tafi a dubu. Ni na san Allah ne mai yi, kuma in yayi ba wanda ya isa ya hana, in bai yi ba kuma ba wanda ya isa ya sa a yi. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. الثالثة مسألة أكو الاستدلال على ذلك الحديث. Dalilin da ya tabbatar da haka shine wancan hadisi da muka karanta cikin Sahih Muslim, hadisin Khawlatu bintu Hakim. Li'anna al-ulama, domin malamai, yastadilluna bihi, suna kafa hujja da shi, ala anna kalimatillahi ghairu makhluqatin, cewa kalmomin Allah ba ababan halitta ba ne, kamar yadda bayani ya gabata. Qalu, suka ce, li'anna al-isti'azata bil makhluqi shirkun, domin neman tsari da abin halitta ai shirka ne. Neman tsari ba a yi sai da mahalicci, shine Allah. To inda kalmomin Allah can ababen halitta ne, ba za a nemi tsari da su ba. Amma kalmomin Allah ba ababen halitta ba ne, domin sifofin Allah ne, sifa kuma ɗaya take da mai ita. In ba abin halitta ba ne, ita ma ba abin halitta ba ce. In abin halitta ne, ita ma abin halitta ce. الرابعة مسألة هدو فضيلة هذا الدعاء مع اختصاره. Falalar wannan addu'a duk da takaituwarta. Yanzu wannan addu'ar ta fi kai zikiri wanda ba ita ba na neman tsari wanda bai tabbata ba, ko biliyan nawa za ka yi. Za a ta ce maka ga wani dafa'i, sai ka yi kyauta, sai ka yi sadaka da waina ya tsala ba miya. To me ya cinye miyar? Ai dai mai waina dai da a ci busan waina da a ci da miya, wanne yafi? To kuma a rasa me za a ba Allah sai busasshen abu. Duk dai wai firgita jahili ne. A madadin a kawo maka wainarka da miya ka share, sai a ce wainan ma sai ba miya. Haka duk firgita jahili ne, ba wani. To da haka zikirin manzan Allah yana daga cikin bambancinsa da zikirin da ba nasa ba. Zikirin wanda ba annabi ba shine zaka ga a tara ma aiki him, ka sha yunwa, ka sha wahala, kuma duk buƙata ta kibiya, saboda fojari ne. Amma zikirin manzan Allah kaɗan ne mai amfani. Yanzu wannan a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, a nan waye ba zai iya haddacewa ba kafin mu tashi? Babu. Amma yanzu a zo a baka wani zikiri mai surkulle tai, ka sha wahalar banza ba lada, saboda ba Allah ne ya saka ba. Surkullen wani shaidani ne, sumbatun wani boka ne kawai kake ta yi, kana dafa wa shayi raƙumi shayi. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna ƙauna shay'i yahsilu bihi manfa'a dunyawiyya min kaffi sharrin aw jalbi naf'in la yadullu ala annahu laysa min ash-shirki. Duk wani abu wanda zai iya a samu wani amfani ta sanadiyarsa ko ya tsare daga cuta, ba shine hujjar cewa wannan abun ba zai zama shirka ba. Yanzu wani zai iya ce maka, to ai shehunan da kuka ce in muka nemi tsari da su mun yi shirka, to ai kuma muna neman tsarin kuma muna ganin ana tsare mu. To neman tsarin da kuke da su shine shirka. A tsare ku kuma ba su suka tsare ku ba, Allah. Dan kun ga an tsare ku ba shi yake nuna su suka tsare ku ba. Jahilcin ku ne yasa kuke ganin kamar su suka tsare ku. Kamar tsafi ne, yanzu wani ya zo ya maka tsafi, ya maka surkulle kuma ya cika. Eh, Allah ne ya ga dama, ba tsafin ne ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ganin damar Allah ne yake bari tsafi yayi, amma dan tsafi yayi ba shi yake nuna kuma yin sa halal ba ne. Barawo yakan yi addu'a ta neman sa'a ya je ya sata, kuma satar ta yiwu, shi yake nuna sata ta zama halal? Shi halal kawai abin da Allah ya ce shine halal, shine halal.
Abinda annabi ya ce za halal ne shine halal, amma abinda na yi dan ya ci baya nuna abin ya zama addini. Amma da yawan jahilai da yawan marasa ilimi da wannan ake ruɗarsu. To ba shi ba gashi an yi yayi ba. Kwarai kuwa, abu nawa ne mara kyau ake yi yayi? Yiwuwarsa shi yake nuna daidai ne? Ba shi ba ne. Ɗa nawa ya zagi ubansa yau? Dan ya zagi ubansa sai yake nuna zagin iyaye daidai ne? Ɗa nawa ne yau zai yi wa iyayensa ba daidai ba, su ce Allah ya tsine ma, kuma a ga tsinuwar ba ta hau ba, shi yake nuna ya ci bilis? Wannan ba shi yake nuna maka cewa abu kaza daidai ne ko abu kaza ba daidai ba ne. Ka gane ma'aunin da ake gane daidai shine me? Allah ya ce, annabi ya ce, shine daidai. Amma matuƙar Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, in duk duniya ta taru ta yi kuma yayi, wannan jarrabawa ce, ibtila'i ne na Allah. So yake ya jarabci masu raunin imani. Wani sai ya ɗauka, a to ai abin yana yi, bari mu ci gaba. Amma shi ko mai imani da ya gani zai gane wannan fitina ce, wannan jarrabawa ce, wannan tarko ne Allah ya ɗana wa mutane. Ina fata an gane. Kamar yadda na buga mana misali a satin can da ya wuce, akwai tarkon da Allah yake ɗana wa mutane yayi kama da tarkon kama ɓera ko gafiya. Ka ba wa ɓera kifi ya ci tare da guba ba yana nuna kana son ɓera ba ne. Me kake nufi? Kama shi kake so ka yi. To sau da dama Allah yakan biya wa mutane buƙata akan sabo, ba yana nuna yana son su ba ne, kama su yake so yi da hujja, ya samu cikakken evidence akan su a ranar lahira. In aka ce wani kayi shirka ko kayi bokanci ko kayi tsafi, ya ce a'a, sai Allah ya fito masa da buƙatar da yayi bokancin akan ta da biya masan da aka yi. Me zaka ce game da wannan? Kamar mutum ne a nemi waya a cikin mutane a rasa, a ce wani kai ka sata, ya ce ban sata ba, a caje shi sai a ga waya a hannunsa, ba hujja ta kama shi ba? Waya za ta shiga aljihu da kanta ne? So da dama Allah yana yi wa mutane talala mai kamar sake, istidraji, ya ce abu kaza haram ne kuma su ƙetara su yi, kuma ya biya musu buƙata a kai. To mahaukata daga cikin su wawaye sai su ɗauka ai daidai ne, inda ba daidai ba ne ya zai biya mana buƙata? Haka kafirai suke cewa, inda ba daidai muke akai ba to ta yaya bukatunmu za su rinka biya? Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.